Noma gadon mu ne. Masu gari, noma abin gado ne.
In na fahimce ka, kalmar nan da ka ce masu gari, noma abin gado ne, ka fito gidan sarauta kenan.
Kwarai da gaske.
Okay, to za mu zo wannan ɓangaren.
Yawwa, ƙwarai da gaske. To idan kun gama kun yi noman nan haka, shi kuma mai gidan wataƙila zai sayo muku busuru ya yanka, ko kuma in maharba ne ya tattara naman daji, su gada ko su batsiya, lokacin akwai naman daji, su zomo, sai a yi muku tuwo, a yi muku tuwo, a yi muku ko miyan kuka ko miyan kubewa, a yo shi da yawa da nama sosai, sai a kawo muku a gonan. To yamma ɗin nan kun yi daga kun yi noma kun gaji, amma ba za ku nuna kun gaji ba fa.
Akwai jarumta.
Yawwa, sai ka zo, sai ku zo tuwon nan ɗiba ma waɗannan group, a ɗiba ma wannan, ku zo ku zauna ku ci naman nan, za ku ci har ku rago ku kawo ma iyayenku.
Eh, shi naman da yawa.
Nama sosai, sai an cika kwano. Eh, wani zai yanka ko busuru biyu ma. Eh, yanka busuru ko biyu ko akuya. Dafa muku. To a cikin naman nan ma wajen rabo, ka san a wannan noman akwai abin da muke kira ko ila da sadu da That is kaman kowa yana da nashi appointment.
Ko ila da sadu.
Wannan za a ce uban dawaki, wannan za a ce sarkin dawa, wannan za a ce kaza kaza. To a cikin wannan rabon nama kowa yana da part nashi, shi za a bashi.
Au.
Eh.
To ba kowane part za a baka.
Shi za a bashi. Ah, za a raba, kai ga naka, sarki wane kaza, irin sarautar taka ce, sai a ce gwamci option offering gwangwan gwangwan kaza, haka sai a ba a rarraba muku. To in ka ci ka ci har ka rage ma ka kawo gida. To gobe kuma a je ma wannan, jibi kuma a je ma wannan.
Kuma dukkan aka je yanda aka yi wancan shi ma haka.
Haka za a yi. Ko ina.
Kullum kuna cin nama amma ba za a sha aiki.
Eh. Akwai aiki, amma kuma ba ku damu ba, daɗi kuke ji. Daɗi kuke ji. Kai kuma iyayen a ce ɗanka rago ne, to ai ba za ka samu aure ba.
To.
Waɗannan abubuwa ana tattara ka ne a koya maka yanda za ka
Za ka kula da iyalinka.
Kafin ka kawo ga gwalmo kenan fa, shine za ka yi wannan.
Duk dai muna zuwa kenan.
To daga wurin wataƙila bayan shekara ɗaya ko biyu ka ƙara kotsawa. Kuma wannan abubuwan ana yin shi duka idan an yi girbi, an yi kwashe dawa an kawo gida. In an kwashe dawa an sa, muna da abin da muke kira uzange. Za ku shimfiɗa dawa, wani fa zai kai faɗin wannan bugun nan da kaga ana Yauwa, bugun nan da kaga ana yi waƙa a gona.
Ɗakin nan. Nan fa Babban ɗaki ne fa, amma lalle ba ƙaramin noma ake.
Wani sai ya cika rumbu biyu, uku, huɗu. Lokacin daji akwai albarka.
Sosai.
Rumbu uku, huɗu. To idan lokacin bugun dawan nan yayi haka kuma za a tattaro ku samaran nan masu ƙarfi. To shine kake gani ai ana nunawa a wajen hula. Wakan bugun dawa da masu bugun dawa.
Eh, ga suna ga suna suna wani haka.
Sai ka ga suna ta Sai ka ga muna bugu muna waƙa. Ana bugu ana waƙa.
Eh, dama ka ce in ana yi ana
Ana waƙa. Eh, waye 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 ye ye he he he. Ramuwa bu ofno maklankana at mi enda.
Dole.
Sai dai kai.
Ka ji ba za ku gaji ba to ai kuna.
Duka kai ka gaji, sossofi suna can zazzaune da sarakuna.
Ana kallo.
Eh, su idan kun buga kun buga kun buga, su ne za su zo su ƙwace wannan datti. Su je can ƙananan yara kuma su ƙara.
To shi wannan fata da ake ɗaura me sunan shi?
Ubada.
Ubada.
Da yare ba?
Eh.
Ubada. Eh, shine Hausawa suke cewa walki.
Walki.
Amma mu ubada muke kiran shi. Za ku daure shi shikenan. Kuna bugu, kuna bugu, kuna rawa, kuna bugu, kuna rawa, kowa ya yi zufa. Wannan kaikayin dawa duka da sauransu ba za ku Eh.
Ba za ku ji ba.
To idan aka gama bugun dawan nan, kowa ya kwaso ya kawo gida, duka an tattaro dawa kowa ya kawo gida. To yanzu kuma za a koma gari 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 ana bukukuwa. Wani zai ce wani ya yi dawa sai ya yi rabo, rabon dawa.
Wato ba ajiye shi ma za a yi ba.
A'a, na ce maka wani zai sami kamar rumbu biyu ko uku.
Sai ya dubi rumbu ɗaya ya ce zai raba shi a gari.
Kyauta?
Eh.
Wato ba kamar yanzu mutum ya ɓoye abin shi.
Wai wani ai dole ne ya yi noman nan saboda ya yi rabon nan.
Shi yasa a farko
In baka yi ba, tsaranka za su riƙa yi maka gori. Ka yi rago, ka raba dawa, ni da na yi rabon dawa. To akwai
Wato kyauta ma a can wani abu ne ashe.
Akwai kwando musamman, kuma rumbun za a cika shi tam, a kawo hoge ɗaya a kafa. Shikenan, rumbun ba wai sama za a hau ba, nan za a huda shi. In aka huda, Sai dawa ya riƙa saukowa su a cika rumbun nan.
Za a riƙa zaƙulo shi.
In an cika kwandon nan, a ce ga na sarki Gomo, ga na Gomo.
Kalman Gomo shine sarki.
Eh, Gomo.
Na'am.
Wati Gomo, wati Gom Magaje, wati Galadima, wati Deman. Haka za a rarraba, a rarraba, a rarraba, sarkin daji, sarkin mahalba.
Kuma wannan rabon ba wai tilasta ka aka yi ba, a'a, kai kana yi ne, kana jin daɗi ma ka yi.
Ai makami ne, akwai kiɗin shi wanda in baka yi wannan rabon ba, kai baka isa baka yi rawan wancan kiɗi.
To.
Muna kiran shi ciganga.
Ciganga.
Eh, shine muke kira ciganga. Kaga kiɗin wannan da muke na abin nan, akwai, muna da ciganga, muna da kagongo, muna da kugula, Muna da cincima, muna da alkiri, muna da cibati.
Gula. Duk kayayyakin kiɗa ne.
Eh, muna da cibati. To ciganga ɗin nan na manoma ne. Cigongo ɗin shi ya kasu kashi biyu. Akwai manya na sarakuna ne. Gwamgwam, gwamci gwamgwam, gongo ci gwamgwam.
Akwai na mafarauta.
Eh, shine cincima.
Cincima.
Eh, shine cincima. Ai na gano shi a wannan tahiya. Za a sassaka shi can, a yi shi can haka, a yi shi wani ɗan dogon abu a baya. Na ga rawansu, ai wani wannan rege ai ya fara makarkata.
Allahu Akbar.
A wurin ya ce kai, su sun gaji mahalbi, sun gaji halbi.
Wato shi ma mafarauci.
Eh, to idan an zo a wannan kakan, idan an zo rabon dawan nan, za a shirya wurin kokowa. In an zo, akwai abin da in ka raba wannan dawa, to shekara mai zuwa za ka sa ma ko sarki, ko sarkin makera, ko sarkin gari, za ka sa mashi rumbu. Aka cika dawa kuma a cika dawa, ka je ka kai a gina rumbu a gidan shi, ka cika mashi. To sai a yi abin da suke kira, muna kiran shi doro.
Doro.
Da doro.
Doro.
Sai mu ce doro salin gaba cuta hankali. Ka je ka cika ma sarki rumbu kenan.
Na'am.
To sai a gayyaci ranar buki. Za a gayyaci ranar buki, shi maƙera za su ƙero fatanya da yawa a kawo maka da wani abu, sanda ne haka, za a yi mashi kaman branch haka nan.
Haka rassa rassa.
Rassa rassa. To in aka yi shi, sai a rataya waɗansu abubuwa. To kai ne za ka riƙe sandan nan, ko da a gari in ka ga mutum riƙe da wannan sandan, to ya yi wannan doro.
To.
Yawwa.
Alama ce ta wannan.
To Sannan kiɗin wanda ya yi doro daban a wajen cigangan nan. Kiɗin wanda ya yi duwanko. Duwanko, that is rabon dawa. Ana kiran shi duwanko. Opwan hi. Hi. Ka san hi sunan dawa kenan.
Hi.
Hi.
To.
Opwan hi. Op de leke gom bedi hi.
A lokacin ba masara. Don masara ai daga baya ta shigo ƙasan ba.
Ni a Kaduna nan ne ma na zo na ci masara. Sai dai mu yi a juji a bakin gida wanda za mu riƙa gasawa.
Ka ga masara,
In ya yi yawa shine a daddaura a rataya a zaure. Wataƙila wani lokacin sallah mata su ɗiba su gyara su yi surfe a yi tuwon masara a sallah.
Eh, ana ganin wani abu ne.
Yawwa. To kaga sai in aka zo wajen doron nan, za a samu kowane gari haka akwai fili, kamar yadda ka gan yara suna filin ƙwallo yanzu. To akwai fili, filin nan na kokowa ne.
Ikon Allah.
Aka fito mazan kokowa nan, dattibai da sarakuna za su zauna haka haka. To ku kuma matasa masu kokowa za ku tsaya haka tare da 'yan matanku da wane ne wane ne. 'Yan mata lokacin gari ake niƙa fa. Daga baya ne muka san foda.
Gari dai wannan.
Gari, gari.
Garin masara.
Ai,
Garin dawa, eh.
Eh. To kai in ka zauna nan haka, kamar daga nan zuwa wadancan kujeru, ka ga saurayin da kake so ku yi kokowa, sai ka tashi.
A yi maka kirari. A yi maka kirari. Kamar yadda wancan yake ce Zuru ne shi. Yawwa, in ya tashi sai a ce Zuru, Zuru. To wannan in ya tashi sai ya ce, ko ya ce
ɓauna ko
ya kira kanshi, ya samu wani dai ya ce
ko damisa, ya dai kirari, ya danganta da kanshi da wata dabba.
Yawwa. To sai ya tafi, ya je da sandan shi, sai ya je ya saka ma wancan a gaban shi.
To.
To in ya sake a gaban shi, ya san ya neme shi kenan su zo su yi kokowa. To sai ya fito, su ma su fito, sai su zo su haɗu a tsakiya. Shi sai ya rage kayayyakin da yake da shi, irin su tagalma da su wane, sai ya rage. Shi ma sai ya rage. Sai a riƙe juna. Fabal, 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 fabal. Masu bin ku muna kiran shi silako.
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 Yawwa, sai su riƙa bin ku. Kai, kowa yana dubawa. Ba kama ba, ba zan kama kafan hannunka da kafa ba. I mean, kafanka da A'a, kafa kawai yayi aiki.
hannuna ba. Da hannu, sai dai da kafa. Dole.
Ka yau, ka yau, ka yau. In na ɗauke ka sama, ina iya ɗaukan ka sama. In juyo ka. Dim a ƙasa. Ba wai a gefe haka.
A'a,
ko a gefe haka, baya sai ka kwanta ram.
Dole.
To shi ne sai a yi ihu. 'Yan mata su zo da gari suna ta watsa maka.
Ok, amfanin wannan gari Kenan, maimakon powder sai a watsa maka.
sama. Yawwa, sai a watsa maka. Sai a ɗauke ka kaya kaya, ye, ka ɗan wane kaza, jikan wane kaza, a kai gaban sarakuna. Su ma sai su zo suna dafa ka. Kai, namiji kake. Kai.
Amma wannan abin da ka gaya mana yanzu, akwai wata al'ada da ake yi ne kafin shi? Domin na ji kamar an ce akwai ko sai an girke mutum ya sha tuwo ne, an dama tuwo.
A'a, wannan
Ok, ina wannan shi kuma ba mu kai wannan ba.
Ina zuwa, ba mu kai wuri ba.
To, masha Allah.
Eh, ai ina Wannan kana nan kana tasowa, baka kai yadato ba tukuna.
Duk wannan ana shirya su ne. Au, da sauran aiki.
Eh, baka kai yadato ba tukuna.
Lalle wannan al'ada.
Baka kai ka yi gwalmu ba tukuna. So, shikenan, lokacin da kuka yi kokowa nan, watakila kamar shekara 1, shekara 2 haka, ka ƙara ƙarfi. Sai a ce to, da su ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane sun isa su yi yadato.
Meye kalman yadato ɗin?
Riyadato, in muka ce riyadato, shine wannan buki da muka ji, Uhola ɗin. To za a shirya wannan Uhola. Riyadato ka kawo ƙarshen samartaka.
Ba ma ya ba ne, riyadato ne.
Riyadato.
Na ji kamar akwai kalmar R a ciki ko?
Eh, riyadato. Eh, amma ka san a Dakarci muna da yadda waɗansu suke kiran kalmominsu. Sai dai in kai ka ji Dakarci, duk abin da sun faɗa kun sani. Ka ga kaman waɗansu da yawa, za ka ji Dakarci suna ce yadato. Ko abinci haka za su ce ya ciryako. To mu muna ce ciryako. Su suna ce ciyako.
Ciyako.
Yawwa. To, Dakarcin ma yana da kala kala.
kala abin
Akwai, kamar a Turanci kuna ce grammar nashi.
Eh, haka.
Akwai wayanda suke gani waɗannan ai ba su iya Dakarci ba. To ka gani? To shikenan, idan kun gama wannan shekara, to shekara mai zuwa ce, a, ai da ɗan wane da wane sun cika saurayi kenan, sun yi kokowa. To za su yi yadato ɗin nan. To da kusan bazara ne, kaman kusan wannan da bazara. Shikenan. Ko waɗanda suke cikin gari, sai a ɗauko su, sai a kawo ƙauye. An sa rana Uhola ɗin kenan. To Uhola ɗin in ya rage kaman kwana 7, sai a kawo su ƙauye, ƙauyuka, duk ƙauyukan da ke wuri. To sai a yi zana. Ba za ku kwana a ɗaki ba.
To.
Sai a kafa zanan nan a bakin ƙofar ɗaki haka. Sai a ɗauko 'yan mata waɗanda suke 'yan uwan naka, ko ɓangaren uwa ko ɓangaren uba, waɗanda suke dai 'yan mata.
'Yan uwanka kenan na jini misali.
Eh. To in aka ɗauko su, sai a kawo su ko biyu ko uku ko nawa dai. Ku kuma watakila ko ku biyu ko ku uku Yawwa, za ku yi.
za ku yi wannan.
To akwai abin da za a ba ku. Ban san yadda ake kiran shi da Hausa ba, amma da yaren muna kiran shi uhau.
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 To wani magani za a ba, kamar maganin sa cin abinci.
Zai buɗe maka ciki.
Zai buɗe maka ciki. To sai a ce to daga yau babu sauran cin tuwo, babu sauran cin tuwo da miya. Shikenan. Matan nan in aka dama tuwo, aka dafa tuwon nan da yawa, sai kowa ya ɗiba a dama a ƙwarya.
Kamar da ake dama
fura. Ba a kwano ba.
Dame sosai za a yi shi kamar yadda ka san fura, amma ba gaya. Don ba za ka sha shi da luddayi ba. A'a, ba a sha da luddayi. Ɗauko kwaryan za ka yi ka kafa.
Ka kafa.
Eh, yadda ka san za ka sha ruwa, ka kafa rau rau rau, kana ta haɗewa sai ka gama da shi, cikinka ya tashi. Wannan yana gama dame, tana gama dame, wancan ma tana farawa. Can kuma a can gida ana ta ƙoƙarin tuka wani tuwo. Ba a fa ba da lokaci. Kafin kwana 7 ɗin nan, ka yi wani kumburi, ka yi ƙiba.
Ok, su ne muke ganin su kenan masu ƙatoton ciki, sun yi ɓul-ɓul-ɓul.
Yawwa, su ne muka gani masu ƙaton ciki da ƙiba. Yawwa. To, kana shan damen nan, ka ga dai ka bar wuri, ka je ne ko ka yi fitsari ko ka je ne ka yi wanka.
Lokacin babu addini, gargajiya ce kawai.
Addini, gargajiya.
Ballantana ka ce bari in je in yi sallah ko in je coci ko babu, gargajiya ce kawai.
A'a, gargajiya ne. Za a kwana ne ana yi, a wuni ana yi, a kwana ana yi, a wuni ana yi. Can kuma iyayenka suna can suna shirya maka kayan ado. Shekarar za ka yi dadatun nan. Ina irin sakin gado na da ɗin. To su ne za a siyo. Za a siyo shi dogo ne, ka san siriri ne dogo haka. To sai a nannaɗe shi ya koma tsiriri haka, a dunke. In aka dunka shi sai a yi shi. Shi ne za ka ɗauro round hannun. Kuma zai kawo nan kasa haka. To an shirya wannan. Sai kuma akwai za su sayo wani abin nan sai muna kiran shi tangalmana.
Tangalmana da yare ke.
Da yare, eh. To shine za ka rataya a nan. Sai a zo su tangalma su.
Duk kayan ado ne.
Guraye dai, kayan ado, su guraye, su wane ne a haɗa. Shikenan. Ko da kana can cikin garin da ake Uhola ɗin kenan. Ka san muna da ƙananan garuruwa.
Eh.
To, ko a can da
Sannan akwai kuma babban alƙarya inda za a zo a haɗu a fadan sarki misali.
Kowane gari yana da Uhola a lokacin nan. Kaga akwai Uholan Kanya, akwai Uholan Riba, akwai Uholan Gwazawa, akwai Uholan Rambo, Ikara.
Wato duk wayannan dai manyan ƙauyukan suna da nasu Uholan kafin a zo kuma inda sarki yake, sannan a sake haɗuwa kuma ya zama zai zama Uholan gama gari kenan.
Yawwa, to haka ma. Yawwa.
Kowa yana gurin.
Ya kamata ko ina an yi wa Uhola an ƙanana ƙananan nan. Kowa ya yi irin wannan shiri a can, ya sha shiri. Muna kiran shi shiri, Opsoko shiri.
To.
Eh, Opsoko shiri. Kafin a zo wannan. To ku can sai ku yi naku kafin a zo irin wannan da muka je national ɗin. To shine idan kun yi wannan tun daga ƙauyukan nan, za a je a ɗauko ku da kiɗin kemba da kiɗin wannan ganga da na ce maka bati.
Eh, bati.
Yawwa, batin nan da kwarya ake yin shi. Za a yanka babban duma ɗin nan. To shine za a yanka haka, a yanka nan. To a gefen nan sai a sa fata ko na akuya ko na gada ko na butsiya. Sai a dunka shi, a jeme shi, a dunka. Dunka shi kuma da za a yi ba irin yadda ake dunka gangan nan da itace ne za a bubbuga shi yadda ka san kamolo?
Eh.
Ka san kamolo ko?
Shi ne Bahaushe ke cewa molo.
To, kamolo ka san itace ake bubbuga musu. To shi ma da itace ake bubbugawa round. To za a ɗauko ka a cibatin nan. Ana ta dukan cibati da kemba, waɗansu har da kalangu.
Ana maka kirari, ana maka
Tun daga ƙauye ka ɗauro wannan sakin nan, ana rawa ana zuwa, ana rawa.
A ƙasa
A ƙasa. A ƙasa. Tun daga ƙauyen nan za a ɗauko ku har.
An ce a lokacin fa mutum yana ganin ko zaki ya zo fa zai tunkare shi a lokacin nan ba, an cire mai tsoro.
Na ce maka wani, an ba mu tarihin wani, idan ya yi kokowan nan, ya yi kokowa, ya rasa wanda zai kokowa, ina dawakin da sarakuna za su daure. Sai ya fita da gudu ya kama doki. Ya sare doki, ya kada doki a ƙasa.
Duk girman doki?
Eh. Mutanen mu da akwai ƙarfi.
Masu kallon mu, Mun kwararo bayanai na tarihin ƙasar Zuru, wanda tsohon soja kuma basarake Abubakar
Akwai ƙarfi. Muhammadu Garba Launi.
Yawwa, Abubakar Muhammadu Garba Launi, retired RSM, ya kwararo mana da bayani. To amma kuma lokaci ya riga ya karato jiki.
Allah sarki.
Za mu dakata a nan. In Allah ya so ya yarda, a shiri na gaba za mu ɗaura a daidai inda muka tsaya. Kun ji yadda yake gaya mana ainihin bajinta wanda in aka shirya matashi, duk wannan ana shirin Ma ya dato ne kafin a je a aiwatar. To insha Allahu a shiri na gaba za mu ji me zai biyo baya, musamman in aka ce yau gashi an je fada mai martaba sarki ko Gomo, me zai biyo baya in Allah ya so ya yarda.
Gaskiya, eh.
Godiya ta musamman ga shi wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri, Injiniya Zubairu Ɗanjuma, Sarkin Zurun Kaduna, kuma shine wakilin Sarkin Zuru mai martaba General Gomo Sani Sami, wato mai martaba Sarkin Zuru. A kasance tare da ni Salisu Umar a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum.